أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ko? 14 ga watan uku, shekara 2024. Wannan shine zama na biyu a cikin wani littafin mai suna Al-Mashakil Az-Zawjiyya wa Turuq Ilajiha, talifin babban malami Mahmud Ahmad Rashid. Jiya mun ji muqaddima da malami mana abin da shafar kar ainihin aure da abin da ke cikin ainihin wato duniyar aure na zamantakewa cikin ainihin ma'aurata. Lalle ka sani kuma ki sani yar uwa, lalle aka ce wannan gidan aure ne, to gida ne wanda ana sa ran cewa za a iya samun rashin jituwa dan an samu waɗansu abin halitta guda biyu suna rayuwa waje ɗaya. Na farko shine wanda ta baki tarbiyya da wanda ta bashi tarbiyya, ko da ko tarbiyyan ku ta zanto maimuna, shine abu ne kyakkyawa mai daɗi, abin burgewa, kowa yana son wannan tarbiyya. Kin auri ɗan gidan tarbiyya, ya auri yar gidan tarbiyya, amma wanda ya baku tarbiyyan tun da kalar su daban, don haka nan irin nau'in ɗabi'a na rayuwar ku kalar sa daban. Da haka nan a zo a haɗu waje ɗaya sai an samu ainihin menene saɓani a tsakaninku. To amma dai mu gina ainihin zamantakewa na aure da nufin Allah da manzansa, da manufar cewa ibada muke, manufa ce ta nemar aljanna muke. To wannan shine abin da zai samu mana mafita. Za mu yi haƙuri da abin da za mu ci karo da shi na ainihin matsaloli, kuma za mu iya warware wa'innan matsalolin a sanda suka samu ba tare da kowa ya sani ba. Idan gida irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za a iya samun rashin jituwa tsakaninsa da iyalansa, min babil aula sunan mutane ma a samu rashin jituwa tsakanin mata da miji. Su malam ya ce mana ya lissafa waɗansu ababe wanda suke ainihin su ne manya-manyan matsalolin da ake iya samu a cikin ina, a cikin duniyar gidan aure. Sai malam ya ce mana akwai matsalolin da suke zalla na maza ne, akwai kuma matsalolin da suke zalla na mata ne. Duk da dai ya danganta a wajen malamai suke cewa ita wannan matsalar ta danganta da ainihin zamani zuwa zamani. Yana iya zama a wani zamani matsala ne, amma a wani zamani sai zanto ba matsala ba ne ba. An gane maganar ko? Akwai wanda zai iya zama mushkila ne a wani zamanin, amma idan zamani ya zo ya juyi ya canza, to sai ka samu cewa a wannan zamanin bai zama mushkila ba. Wanda za mu tattauna akan irin wannan masail ɗin, da wani zamani matsala ne, amma a wani zamani bai zama matsala ba. A zamanin baya matsala ne, amma a zamani irin wannan bai zama matsala ba. Akwai abin da yake ainihin ba matsala ba ne a zamanin baya, amma a yanzu a rayuwar da muke ciki saboda canjin yanayi da tsari na irin ainihin wato yadda mutane suke rayuwa, sai zantuwa a wannan lokacin kuma matsala ce a wajen mutanen da suke magana. Sai malai ce mana almushkilatul ula, matsala ta farko da take daga ɓangaren namiji, aljahalu bi umuri dini, shine a waye gari mijin ba shi da ainihin sani abin da ya shafa harkar addini, ya zanto jahili ne game da lamarin addini. Kasancewar mutum ya zanto jahili game da lamarin addini, wannan abu ne wanda yake haifar da matsala a cikin gidan aure. Da haka nan wajibi tilas ka waye gari ka san ilimin addini idan har kana son kai zaman aure kuma kana son ka kai labari zuwa ga ainihin wato abin da ya shafar ka zaman aure. Mala ya ce min ath-thagharatil mawjuda fi buyutina adam al-ihtimami bi umuri dini. Mala ya ce yana daga cikin ainihin hargitsewar da yake samuwa a cikin gidajen aurenmu shine adamul ihtimami bi umuri din, rashin mayar da hankali da kulawa da abin da ya shafar ka lamarin addini. Aw adami huduri majalisil ilmi, ko kuma rashin zuwa makaranta wajen malami dan mutum yi karatu. Aw adami sima'il asharatatil islamiyya, ko kuma rashin sauraron kasusuwa wa'inda suke ainihin na musulunci wanda suke karantar da addini. Malam ya ce wa hajatuna ilaihi, buƙatar mu zuwa ga wa'innan ababen guda uku, la taqall, baya zama dan kadan, an hajatina ila ta'ami wa sharab. Bi ma'ana abin da malam yake nufi shine tsananin buƙatar mu na mu je mu ji karatu ko mu je mu ɗauki karatu ko mu saurari kasusuwa na karatu, tsananin buƙatar mu akan haka yafi tsananin buƙatar mu wajen neman abinci da abin sha. Kana iya suspending abin da zaka ci baka je nema ba, kai suspending abin da zaka sha baka je nema ba, amma baka isa kai suspending rashin zuwa ɗaukan karatu ba da sanin abin da ilimi yake da shi na lamarin addini, middin kana son gidan auren kai zanto gidan aure lafiyayye. Id mala ya ce ka sani bihi, da neman ilimi ne yanjul mar'a yawmal qiyamah, mutum yake samun kukuta a ranar tashin alkiyama. Sai ka yi ilimin addini, sai ka san shari'a, sannan za ka shiga aljanna.
Wal haqiqa, malam ya ce ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna ba'd an-nas, waɗansu daga cikin mutane, ya hamulu ta'milu zawjatuhu, suna wasa, suna sakaci da karantar da matansu, wa auladihi, da ƴaƴayensu, umura dinihum, ba sa kulawa wa abin da ya shafi harkar kulawa da addinin su. Summa ba da zalika, bayan haka kuma sai ka samu mutum wai bayan bai ba ƴaƴansa tarbiya na addini ba, bai ma matarsa tarbiya na addini ba, yashku, sai ka ji suna kukawa, zaujatahu wa yatadajjaru min suluki auladihi, sai ka ji yana kukawa akan cewa matarsa ba ta da tarbiya, ka ji yana tsananta magana wajen rashin kyakkyawan ɗabi'a ga 'ya'yansa. Wala ya'lamu annahu huwa sabab, ya kasa gane cewa shine sababin lalacewar matarsa, shine sababin lalacewar 'ya'yansa. Bai kai ta makaranta ba, bai nemi wanda zai karantar da ita ba addini ba, bai karantar da ita addini ba, bai kai 'ya'yan makaranta ba, bai nemi wanda zai karantar da su addini ba, kuma bai karantar da su addini ba. Dan uwa, kai ne sababi da fitinar da ke faruwa a cikin gidanka dan baka karantar da iyalinka addini ba. Bal mala ya ce inna hadha ar-rajul, wannan mutumin da zaka samu, lama kana jahilan bidinihi, zaka samu babu wanda zai waye gari ya kike yayansa makaranta, ya ki koya musu karatu, ya ki damuwa da lamarin addinin su, sai wanda ya waye gari kansa to jahilan bidinihi, wanda ya zanto jahili game da lamarin addinin sa. La yastati'u, kai mutum ne ma wanda zaka same shi bai iyawa an yu'addi haqqa zawjatahu, bai ma san hakkokin matarsa ba, ballantana ya sauke wannan hakkokin na matarsa, bai san su ba, bai saukewa. Kaga ko dole a samu matsala, dan dukkanin mutumin da ka tauye masa haƙƙi, kar ka yi tunanin cewa zaka samu kyakkyawan sakamako daga wajensa. Kai wa yazdadu al'amru su'an, haka zaka waye gari kaga gidan wannan mutumin bakin ciki da damuwa da rashin jituwa yana karuwa. Fa bi takhallufihi 'an al-qiyam bi ibadati rabbih, me zai jawo mar haka? Rashin tsayuwarsa wajen kulawa da ainihin menene yin ibada zuwa ga ubangijinsa, ala wajhi alladhi yurda rabbahu, baya sauke ibadarsa, bai yin sallah kamar yadda Allah ya umarta, bai azumi kamar yadda Allah ya umarta, baya zakka, baya duk wani ainihin haƙoƙin Allah madaukin sarki akan sa, bayan sayar da ya kamata. To kar ka saran cewa zaka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidanka. Ka fita kai ne kana bin matan banza, kana cuta, kana zalunci, kana yaudara, kana damfara, kana ababen da suke sabon Allah madaukakin sarki, kuma sai kai tunanin cewa a cikin gidanka za a samu zaman lafiya. Malam ya ce ba za a samu zaman lafiya ba. Wa idza kana rijalu, idan mazajen wannan zamanin, ya ku yan uwa mazaje, ahamilu hadha alwajib, sun kula da wannan ababen da ya zama wajibi a kai kansu, fa kaifa bin nisa'i allati la yastati'na hudura majalis al-ilm, idan suka wayi gari ba sa kulawa da wayannan haƙoƙin da ya zanto wajibi a kansu, ta yaya, fa kaifa, ta yaya, bin nisa, za ka yi tunanin su kuma mata, allati la yastati'na huduru majalis al-ilm, wanda ba sa zuwa makaranta su ma kwata kwata wayannan mata. Shi mijin jahili, matarsa bai barta ta je makaranta ba, baya bautan Allah, baya kiyaye dokokin Allah, to matarsa ma da ba ta yi, me kake tunani daga wajenta? Fa kaifa, ya kake gani? Fa kaifa yumkinu lahunna alqiyam bima yajibu alaihinna, ta ya za ka yi tunanin matarka ta tsaya ta kula da haƙoƙinka da haƙoƙin yaranka, min wajibatin wa huququ ma aljahli biha ijmalan wa tafsila? Ta yaya bayan tana tattare da jahilci, bata san abin da Allah ya dora mata ba, bata san abin da Allah madaukin sarki ya wajabta mata ba, ya za ta wayi gari da wannan halin kai tunanin cewa za ta sauke nauyi kuma za ka samu zaman lafiya a cikin gidanka? Wallahi ba za ka samu zaman lafiya ba a cikin gidanka. Kana iya zuwa ma in kana mata wazi ta ce sannan akramaka Allahu shehi, aya za ka kawo min? Na fi ka sanin aya, bayan ko bata san ayar ba saboda tana fama da jahilci. Waye ya jawo jahilcin ya faru a cikin gidan? Shi mijin shi ya jawo wannan jahilcin. Eh, ilam ayyuha zawj, malai ce ka sani ya kai wannan miji, inna min al asbab al azim, yana daga cikin ainihin mafi girman matsalar da ke haifar da ainihin mene allati tafakkaka al usra, wanda yake wargazawa ya yamutsa ya jagwalgwala ainihin wato zamantakewar aure, wa ta'malu ala inhiyar al akhlaqi, wanda yake wargaza ɗabi'a da hali ka ganta ba ta da kyau, tarku ta'alimil islamiyya, shine mutum ya daina aiki da karantarwar musulunci, wa tarkul tafaqquh fi dinillah, mutum ya daina zuwa ya san ilimin addini. Fa inna minar rijali wan nisa, malai ce akwai da yawa daga cikin mazaje, maza da mata, ya jahaluna umura dinihum, ba su ma san abin da ya shafar kar ainihin addinin su ba. Wata rana tun kusan shekaru 18 ko 25 da suka wuce baya, wata rana wani dan uwa, Allah madaukakin sarki ka kai rahama zuwa cikin kabarinsa, ɗaya daga cikin ɗaliban da muke koyon karatu ne, sai ya kama hanya ya tafi ƙauye. Wata rana da ya je ƙauyen, sai ya je yana karatu, sai aka zo ana magana, sai wata mata ta daga hannu za ta yi masa tambaya, ta ce akramaka Allah, na ji ana waɗansu maganganu cewa akwai wani wanka, To haka makalla yanzu mace ma koda ta yi zina da mijinta, wannan wanka ya zama wajibi akan ta. Bata ma fahimci cewa akwai bambanci tsakanin kalmar zina ba da kuma saduwa na aure da miji. Ita ɗauka ma ta yi wai idan mutum ma yanzu idan na ɗan yi zina da mijina, ni ma yanzu wankan na ya zama wajibi akan na. Tambaya take wai wankan ma wajibi ne akan ta? Ashe zaman ma da suka dinga yi tare da mijinta tsawon zamani, suna da 'ya'ya barkate, bata ma san cewa ma in ta kwanta da mijinta za ta yi wanka ba. Sannan kai tunanin cewa a cikin gidanka, dan uwa musulmi, zaka samu zaman lafiya, matarka duk bata san wayannan ababen ba. Baka san wajibin abin da Allah madaukakin sarki ya dora ma daga cikin haƙoƙin matarka, haƙoƙin makwabta, haƙoƙin yaya, kuma haka nan ka dinga zubo yayan a bayan ƙasa, kuma kana tunanin cewa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidanka. Malam ya ce to rashin sanin ilimi da rashin sanin ainihin wato abin da ya zanto wajibi na fikihun addini shi ke jawo mutum ainihin damuwa. Malam ya ce faqad la yuhsinu ahaduhuma kayfiyatul ightisal. Haka nan sai ka samu ma kaga ɗaya daga cikin ainihin ma'auratan bai ma san inda ake wanka ba min aljanaba na jama, fadlan ballantana an yurafa kullu wahidin minhuma huququhu ala al-akhar. Mutumin da bai san wankan janaba ba, ta yaya zai san ma haƙƙin dan uwansa wanda suke mu'amala tare da shi? Bai san ma haƙƙinsa ba. Haƙƙin kansa ma da in ya samu janaba zai yi wanka bai sani ba. Ya kake tunanin matar ta san haƙƙin mijinta? Ya kake tunanin mijin ya san haƙƙin cewa wannan haƙƙin matarsa ne, bari ya sauke wannan nauyin domin kan Allah madaukakin sarki ya tambaye shi a farfajiyar kiyama. Malai ce wala najata min hadhihi alfitina, wallahi babu wanda zai kuɓuta daga wannan fitinar da wannan bala'i na rashin zaman lafiya cikin gidan aure illa bi iqbalaha ala talabi ilmu hadha ad-din, sai kun waiwaya da matar da miji kun koma kuna neman ilimin addini. Mimma la yu'adhdharu al-muslimu bi jahli, ka sani lalle ilimin da ake maka magana a nan wajen shine ilimin da Allah ba zai karɓi uzuri ba a farfajiyar kiyama. Idan ka zo ka ce baka da lokaci, Allah madaukakin sarki ba zai karɓi uzuri ba. Sallar ka fa sai ta zama mai kyau, gidanka zai zanto yana zaman cikin zaman lafiya. Azumin ka sai ya zanto kyakkyawa, sannan gidanka zai waye gari, dan uwa musulmi, a ce ana zaman lafiya. Sai ka san wa'annan ababen da Allah madaukin sarki ya dora maka na dole na tilas, sai ka san su kana yin su yadda ya kamata, sannan sai nizamin gidanka ya waye gari ya zanto ainihin ya zanto tsari. Lidha malai ce dan haka kana wajiban ala zawj, ya zama wajibi akan mazaje, ya ku maza, wannan matsalar taku ne, ya zama wajibi akan ku bi muqtadi wilayatihi ala almar'ati an yu'allimaha bi muqtadi wilayatihi, dan ya zanto cikan girmanka da matsayinka na babba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. In kana son ka samu wannan wilayar, ka samu wannan girmar, matarka ta maka da'a, ya zama wajibi 'ala almar'a, wajibi ka sanar da mace an yu'allimaha umuru dinaha, ka karantar da ita ilimin addininta. Har muna iya jin ma cewa kamar matan yanzu ma kamar masu zuwa makaranta sun fi maza zuwa makaranta da yawa. Mun daɗe muna wannan kiran. Za ka ji an ce akwai makarantar matan aure ko har da za a buɗe sabuwar makaranta sai a ce akwai ɓangaren hadda, akwai ɓangaren islamiyya, sai a ce akwai ɓangaren menene matan aure. Amma ana rubuta ɓangaren mazan aure? Babu lokaci? Wallahi akwai lokaci. In kana son zaman lafiya, ka haɗu da Allah madaukakin sarki lami lafiya, to kana da lokaci. Amma ne din kana so ka zauna cikin damuwa da tashin hankali a cikin gidanka, ba kai karatu kana yaro ba, kuma ka girma ba kai karatu ba, kuma ka tara iyalai, kuma kana tunanin cewa gidanka ya zanto zaman, a'a, wallahi wannan gidan naka zai zanto time bomb ne. Duk ran da aka yi bindiga aka waci kenan abu ya lalace. Wata rana tashi da asusuba, na je dai in ga wani abokina a cikin gari, sai na ci karo da wani malami na da ya karantar da ni a mutawassit. Muna magana akan tarbiyya, sai yake ba mu labarin cewa yanzu nan kafin ya isa ya haɗu da wani mahaifi ne, shi kuma wannan mahaifin tsakanin unguwan da ya taso zuwa unguwar da muka haɗu akwai unguwanni guda uku a tsakaninsu, ka gane nisar unguwa. Ya gan shi tun da sassafe, ya tambaye shi, akramaka Allah, me ya kawo ka garin nan tun da sassafe, me ya kawo ka unguwan nan? Ya ce ya zo ya duba ɗansa ne na cikinsa. An ce masa wai ana tunanin kamar ko a wannan layin ko a wancan layin ko a layi na baya ne yake kwana. Za su je gona ne, ya zo ya lalube su ya gani in zai gansa su tafi gonan tare. Bai ma fa san inda yake kwana ba, a'a kwatance aka ma, ko wannan layin ko layi na gaba ko kuma wancan layin, watakila a nan yake kwana. Da ya ba su tarbiyyar addini, akwai addini a cikin gidan da maman da su 'ya'yan, hakan zai faru? Hakan ba zai faru ba. Shi yasa malam ya ce ka sani lalle ya zama wajibi ka karantar da ainihin iyalanka ilimin addini. Malam ya ce wa intilaqan min qawlihi ta'ala, dalili ko faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku anfusakum, ku ba kawunan ku kariya, wa ahlikum, da iyalanku kariya. Ana nufin da matarka da kuma 'ya'yanka, ku kare su da naran, Ba su kariya daga shiga gidan wuta. Wa quduhan, makamashin ita wannan ainihin annasu mutane ne, wal hijara, da duwatsu su ne makamashin wannan gidan wuta. Kai ƙoƙari ka kare iyalanka daga fada zuwa ga wannan gidan wuta. Malai cewa hadhihi al-aya, ita wannan aya, asalin fi ta'limi ahli albayt wa tarbiyatuhum wa ta'limuhum. Asalin ayar tana magana ne akan karantar da ahlin baitin manzon Allah, iyalan gidan manzon Allah, da ba su tarbiya da karantar da su kyawawan ɗabi'u da kyawawan hali. Qala al-mufassirun fi hadhihi al-aya, malaman tafsiri suna faɗi kamar Ibn Kathir yana faɗi ƙarƙashin ita wannan aya, mujalladi na 8 shafi na 100 da ainihin 94, yake cewa, inji Ibn Kasir, haqqun alal muslim, ya zama tilas wajibi akan musulmi, an yu'allima ahlahu, ya karantar da iyalansa, min qarabatihi, da makusantansa, wa ima'ahi, da bayi wanda ya ɗauko su bayi. Anan ima'a babu ko ba mu da bayi yanzu, ko muna da bayi? To ya zama wajibi a cikin gida ka karantar da mai muku wanke-wanke addini, ka karantar da mai muku gadi addini, ka karantar muku mai gadina, mai kulawa da fulawa addini, mai share-share a cikin gida, wajibin ka ne ka karantar da shi addini. Middin baka buƙatar gidanka ya zanto time bomb, wajibin ka ne. Asharatul huquq da Allah madaukin sarki ya ba mu labari a can cikin suratul Nisa, akwai aya da Allah madaukin sarki ya magana ya ce akwai masu haƙƙi guda 10 a kanka, wanda ya fi kowa girman haƙƙi shine Allah madaukin sarki. Daga sauran masu haƙƙin da ke kanka, daga ciki akwai mai aikinka wadda take dafa muku abinci. Yarda yanka za su je islamiyya su karatun addini, wajibi ne ka karantar da ita ta je ta karatun addini, domin idan ba haka ba za a je a yi karatun addini, idan an dawo sai ta wargaza shi, sai ta tarwatsa shi. Mai gadin gida da kake ganin ba shi da karatun addini, za su je su dawo ya tarwatsa tunani da ainihin a fahimtar 'ya'yanka. Direban gidanka da kake ganin ka ƙyale sa babu addini, baya zuwa makaranta, baka biya mar kuɗin makaranta ya je yayi karatun addini ba, zai je ya dawo matarka yake ɗauka, 'ya'yanka yake ɗauka, wallahi zai lalata su akan hanya ba tare da ka sani ba. Domin akwai mutanen da rayuwar 'ya'yansu da mai gadi, rayuwar 'ya'yansu da mai aikin gida, rayuwar 'ya'yansu da gadina, rayuwar 'ya'yansu da driver, wawowin da suke kwashewa da wa'innan mutanen guda huɗu ya fi awowin da suke kwashewa da uwarsu da ubansu. To sai wa'innan suna ba su lalatacciyar tarbiyya, kai kuma kana yin 'yan awowi ne 'yan kaɗan tare da su, su kuma wa'innan suna ba su lalatacciya, kai kana ba da kyakkyawa. Na su waye zai yi galaba? Nasu zai yi galaba. Ba aibu ba ne, ba aibu ba ne. Shi yasa malam ya ce dole ne ka karanta da qarabatahu, makusantanka, wa ima'ahu, da kuma bayi wanda suke tare da su, ma faradallahu alaihim, sai ka karantar da su abin da ya zama wajibi akan su, wa ma nahahum anhu, kuma sai ka karantar su da yawa abin da Allah madaukakin sarki ya hana su. Da yawa muna samun wa'annan kyasa-kyasan, muna samun wa'annan masail din. Yaron yana zuwa club, yaron yana zuwa yawon banza cikin dare, wake buɗe masa ƙofa? Mai gadin, saboda babu addini. Sai mai gidan ya zo ya kulle ƙofar ya yi kome, sai shi kuma mai gadin ya biyo ta baya sai ya buɗe, sai ya bar ƙofar a buɗe, dan ya san dan alhaji zai dawo ko kuma dan alhaji zai fita. Makaranta aka ce direban ya ɗauke su ya kai su, ba shi da addini, za su ce ma direban ya yi kwana da su ya kai su zuwa waje kaza, su je su yi barna, kuma ya ɗauko su ya dawo da su. A cikin motar sun sa kayan da ba na makaranta ba, sun sa kayan gida, su canza a gabansa, su yi komi da komi. Idan da addininsa an ba su haƙƙoƙinsa, zai ba da labari ko ba zai ba da labari ba? Zai bar su su aikata ko zai hana su aikatawa? Tafiya yake kan moto sai ga lokacin sallah yayi, dan an karantar da shi addini, sai ya faki, sai ce ku sauko mu sallah, sai su sallah, sai su ga mota, sai su karaso gida. Amma ba shi da addini, bai damu da addini ba, zai ɗauke su babu azhar, babu la'asar, babu magariba, babu isha'i. Waye zai musu magana su je bayan baka na? Ashe yana daga cikin ne wajibin uba ko wajibin mai gida yi mai da hankali abin da ya shafar ainihin karantar da addini. Wa qad bawwaba al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kulla babi fi sahihai, cikin Sahih al-Bukhari, ga babin yadda ya kira shi suna babun bu'unwani, ya kira shi babi da suna cewa babu talimin rajulu amatahu wa ahlahu. Babin da ya kulla shine zai koro hadisan manzon Allah wanda ya zama wajibi akan mutum ya karantar da bayinsa mata kuma ya karantar da iyalinsa. Thumma saqa hadisan anin nabi, sai koro hadisin manzon Allah a cikin babin inda manzon Allah yake cewa thalathatun lahum ajrani, mutane guda uku in Allah ya taso ba su lada, zai ba su lada ne ainihin kwangil guda biyu. Na farko, rajulun kanat indahu amata, shine mutumin da yawa ya gari akwai baiwa a cikin gida, shine akwai mai aiki a cikin gida, fa addabaha, Ya koya mata kyakkyawan hali, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata wajen koya mata hali, ya kai ta makaranta, ya kai ta kaza, wa allamaha, ya sanar da ita ilimi, ya kai ta makarantar boko. Sai ka waye gari babu boko, babu islamiya, kuma ita ke goya 'ya'yanka a gadon baya, ita ke ma 'ya'yanka wanka, ita ke ma 'ya'yan shafa ma 'ya'yanka mai, ita take ma 'ya'yanka kwalliya, ita take canza musu kaya, ita take musu komai. Yana sa kayan tana mara ashar, maimakon ta koya mai addu'ar sa kaya. Tana cire kayan tana mara ashar, maimakon ta koya mai addu'ar cire kaya. Shi take ba ɗanka za ta ba abinci, babu basmala. In ya koshi ba za ta ce mai ka ce alhamdulillah ba, in ya yi atishawa ba za ta mai tahmidi ba, idan ya yi kaza komai babu abin da za ta yi mai. Ɗanka kawai yana rayuwa ne a matsayinsa na ainihin mai wanda babu addini, domin yana rayuwa ne a hannun wanda ba ta da addini. Malai ce wa allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha, sai kuma ya waye gidi daga ƙarshe ma sai ya yanta ta. Fatazawwajaha, wani sai ya aure ta, wani kuma ya mata aure ya tura ta ainihin gidan aure, ya zama mata miji na gari. Falahu ajrani, duk wanda ya haka lada biyu Allah madaukin sarki zai baka. Bi ma'ana duk ladan da za a baka za a ninka ladan akan wannan abu dan ka kula da baiwarka. Idan baiwarka za a bata lada biyu, wanda babu dangantakar kusa ko na nesa, min babil aula a baka lada fiye da ninki guda biyu idan ka karantar da matarka da 'ya'yanka. Malai ce wa idza kana annabi hatha ala ta'mim al-ima'i, idan manzon Allah sallallahu alaihi ya kwadaitar a wannan hadisin karantar da ainihin bayi, wa hunna araka, wanda su fa ba su da wani abun faɗi, su ainihin suna ainihin wayoyin su na riƙe ne, fa ma baluka bi ahlikal hara'ir, to yaya kuma ainihin matanka wanda su kuma ainihin wato suna zaune ne ainihin wato ƴaƴa ne wanda ba bayi ba, to su kuma ya kake tunanin ladan da zaka samu wajen ainihin ka ba su wannan kulawa? Malam ya ce wal mushkila inda kathirin min ar-rijal, yana daga cikin matsaloli da yawa da ake samu daga wajen wadansu mazaje, annahu qad tashaghalahu wazifatahu, wai aikin sa ne wazifatahu, aikin sa na office, shagaltahu ya shagaltar da shi, irtibatahu an tafriqi nafsihi, har ya kasa tana shi ya farko ya dawo ya zo cikin hankalinsa, litalimi ahlihi, ne ya karantar da iyalansa, har ya waye gari ma ya ruɗe, ya ma shagaltu, bai ma san cewa ya zama wajibi ya karantar da iyalansa ba, ko su san addini ko kar su san addini. Ya kawo abinci ya jibge musu, madara ya jibge, shinkafa ya jibge, taliya ya jibge, komai ya jibge, amma babu komai abin da ya shafi harkar addini. Ba su je makaranta ba, bai kawo musu kaset ba. Kai daga ƙarshe ma idan ya tashi DSTV yake sa musu. A DSTV akwai wani channel ne na addini ba ƙwaya ɗaya ba ne ba, wani Islamic channel ko an ƙara ɗora wani akai. Mu ba DSTV muke kallo ba, babu abin da ya haɗa mana DSTV, domin babu tashoshin mu a ciki, shi yasa muka haƙura da shi. Nilesat ɗin nan da zai dora mata, wanda akwai Sunna TV, akwai Majid 3, akwai Africa TV 3, akwai Africa TV 7, akwai Africa TV 10, duk wayannan ababen babu ruwan shi da shi. Ina ya dora mata? Ya dora mata ne kawai DSTV, ya biya kuɗi mai tsada dan ta kalli shedanci, dan ta kalli abin da shari'a bai ce ba, dan ta waye gari ta bata lokacinta. Duk halin da za a yi sai an sanya mata ko da StarTimes ne dan ta rinka kallon menene Arewa 24. Arewa 24 ta kuce, mu ba tamu bace ba, wallahi ba tamu bace. In dai TV Arewa 24 ne ta kuce, amma ba tamu bace. Ko kai taka ce, Malam Salisu?
Na wani ba ita.
Da haka ne shi yasa a gidajen mu babu ita. Malai ce abin mamaki, walakin alar rajulu, amma sai ka waye gari ka samu wannan mutumin an yi saddida wa yuqariba wa an yas'ala rabbahu an yu'inahu, an yusaddida, sai gan shi har yana wani sunkuyar da kai, wa yuqariba, har kaga yana neman kusancin Allah, wa an yas'ala rabbahu, har kaga ya daga hannu yana roƙon Allah madaukakin sarki, wa an yu'inahu ala hadhihi al'amr, wa Allah ya taimake shi akan iyalinsa su waye gari su zanto mutanen kirki. Ba ka da lokacin kulawa da su sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Allah cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, duk wanda ya ƙoƙari cikin kulawa da abin da ya shafa kan lamarin addini, Allah ya ce za mu taimake shi. Idan ka tsayu sai Allah madaukakin sarki ya tsaya ma, idan kai sakaci sai Allah madaukakin sarki ya ƙyale ka da labarinka. Malai ce fa hada min akbar al asbab. Malai ce jahilci da barin iyalai cikin jahilci shine mafi girma daga cikin matsala. Ta'inul mar'u ala qada'i hawaijihi, wanda ba zai taimaki bawa ba. Ta'inul mar'u ala qada'i hawaijihi wa huwa su'ala rabbihi bi sirqi intilaqin min qawlihi ta'ala. Malai ce in kana son Allah ya taimake ka, fa hada min akbar al asbab, mafi girman sababin da zai taimake ka, Allah ya taimake ka kan iyalanka. Allah ce ta'inul mar'u, wanda zai taimaki bawa ala qada'i hawaijihi, yaga cewa bukatarsa ta kai zuwa matuka ya biya gare ta. Wa huwa su'alu rabbih, shine tambaye ubangijinsa bi sirkin da gaskiya, in ilaqa min qawlihi ta'ala, shine ainihin wato yayi daidai faɗin Allah madaukakin sarki. Sai ka kula me kenan, wa idza salaka ibadi anni, Idan bayina suka tambaye ka ina nake ne Allah, fa inni qaribun, ka ce musu ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓa bayi da addu'a idan sun yi. Amma sai ka tsaye akai, ba za ka wayi gari ba kawai sai ka tayar da moto sai ka kwanta bacci. Kafin ka kwanta bacci ka tayar da mota sai ka sa giya, sai ka daga hannu sai ka roki Allah, Allah kaga Kano zan je, Allah ka kai ni lafiya. Kawai sai ya kama bacci sai ka taka totar sai motar ta kai ka Kano. Zai yiwu? To zai yiwu ka haifo yaya sai ka ce Allah ka gani na haiho su, Allah ka gani na haiho su, ba sai na kai su makaranta ba, ba sai sun yi karatun addini ba, Allah ka shiryar man da su. Allah zai shirye ma da su, ba sunnar Allah madaukin sarki ba ne. Da haka nan ka bar iyalanka cikin jahilci, ka zauna cikin jahilci babu karatun addini, shine mafi girman matsalar da ke haifar da matsala a tsakanin ainihin ma'aurata. Kuma wannan matsalan ana samun shine daga ainihin daga ɓangaren ainihin wato mai gida. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce walau annar rajulu, da za a samu namiji rattaba umurahu, ya zauna ya ainihin programming lamarinsa, rattaba umurahu, ya programming lamarinsa, wa khassasa ba'd alwaqti, ya cire waɗansu lokuta na musamman li ta'limi ahlihi, wannan lokacin karatu ne da zai karantar da iyalansa, la'anahu Allahu ala zalik, Allah madaukin sarki zai taimake shi akan haka. Ku tashi ku je makaranta, ku tashi ku yi karatu, ya biya kuɗin makaranta, ya biya, ya yi kaza, ko me da zai yi ƙoƙarin sa yi wannan abin, ya haƙura da ɗinka riga, ya biya kuɗin makarantar yaransa, sai ya roki Allah madaukin sarki ya taimake sa kai, sai Allah madaukin sarki ya taimake shi. Wala mani'a an a'rada alayka manhajan mabsadan li tadris ahli albayti umuman wan nisa'u khasatan. Mala ya ce wala mani'a, babu wanda zai hana ka an a'rada alayka. Mala ya ce ba zan ki ba, zan koya ma, zan nuna maka tsari minhajan, zan koya maka wani tsari wanda yake mubsadan, budaddan tsari, li tadris ahli albayti umuman. Wannan tsari idan ka riƙe shi, hanya ne da zai karantar da kai, ya dora kai da zaka karantar da iyalanka. Wan nisa'i khasatan, kai za mu karantar da kai wani tsari na musamman ma wanda zaka iya karantar da matanka su waye gari su fahimci addini, su san yadda addini yake. Mala ya ce akwai tsari na musamman wanda hanya ne na karantar da mata. Fa awwalu ma yahtammu bihi ar-rajulu fi baitihi. Mala ya ce to ga abu na farko, maganin wannan matsalar kenan. Mun ce matsalar ita ce menene? Aljahlu bi umuriddin. To menene abin da zaka yi maganin wannan matsala? Malai ce fa awwalan, abu na farko, ma ya hatammu bihi ar-rajulu fi baitihi, abin da ya kamata mutum ya fara mayar hankali da shi a cikin gidansa. Gashi abu na farko, talimu ahlihi al-aqida, ka tabbatar da cewa iyalanka ka karantar da su aqida. Muna nan muna ta karatun littafan aqida. Idan ba za ka iya zauna ka karantar da su aqida ba, sai ka waye gari a gidan kowa yana sauraron karatun aqida. An gama aqidatul tahawiyya, an gama aqidatul wasitiyya, an gama ainihin hamawiyya kubra, an zo an yi an yi an zo an yi kaza, ga littattafai nan na aqida ana ta yin sa ana maimaitawa har ƴaƴanka su waye gari su jiko abin da ya shafi harkar aqida, zancen su aqida, mu'amalar su aqida, tunanin su aqida, sun jiko kwakwalwar su aqida. Ba ka da shakkun a ɗauki ƴaƴanka a jefa su tsakiyan Amerika, abin da ka ba su na karatun aqida tun suna ƙananu har suka girma, Allah madaukin sarki zai taimake su, zai kare su, zai ba su ainihin kariya akan ainihin imanin su. Malai ce shine abu na farko. Wala nashra huna ila kitab, malai ce ga littafin da za mu ainihin nuna maka ya kamata iyalanka su yi wannan karatun. Littafi na farko alqaulul mufid fi sharhi kitab at-tauhid, shine littafin alqaulul mufid sharhin ainihin kitab at-tauhid wa ghayruhu min al-kutub al-aqida. Malai ce wannan littafin idan ka ɗauke shi, shi wannan littafin alqaulul mufid, zance mufid, wadataccen zance sunan littafin, wato wadataccen zance abin da ya shafi harkar aqida, sharhi ne na kitabut tauhid na malam Abdul Wahab. Malam ce da waɗansu su daga cikin littafan da zaka karantar da iyalanka su waye gari sun ji kansa. Malam ce akwai al-usul thalatha, akwai littafin usul salasa wa risalatul mukhtasira. Wannan malam ce wani littafi ne kuma, ko kuma wani littafi wanda yake takaitacce fi bayanin mu'taqid salafus salih, wanda ke bayani akan ainihin wato aqida na salafus salih fi babil asma'i was sifa, na mutane su san ainihin aqida na ainihin wato babin asma wa sifa, su san sunayen Allah, su san sifofin Allah, su san kowane suna na Allah madaukakin sarki da meye attributin, kowane siffa na Allah madaukakin sarki da meye attributin, me yake karantarwa na aqida. Iyayenka da iyalanka da matarka su san wayannan ababan. Ka fita ka dawo baka samu ba, ka jika ta da aqida, ka dawo baka samu ba sai dan kada idan ta zo ita za ta yi maka karatun tauhidi ta lallashe ka, amma babu karatun aqida. Ka fita ka samo iya abin da zaka samo, idan ka zo ka aje mata sai ta dungurar da shi, sai ta ce to me za mu yi da wannan, wa zai ci, wa zai ishi shi. Ta manta da cewa ba abinci ke kosarwa ba, ba abinci ke rayarwa ba. Wa ke kosarwa? Allah. Wa ke rayarwa?
Allah madaukin sarki. Idan akwai aqida sai ta kacancana wannan abincin. Yaran akwai aqida, baba ya fita bai samu da yawa ba, bari mai haƙuri da wannan dan kaɗan nan, domin ai ba ra'uwar haka baba ya samu da yawa, sai da muka ci sai da muka rage. Allah da ya ba baba a wancan lokacin shine ya takaita ma baba a wannan lokacin, bai manta da baba kuma zai baba nan gaba. Amma sai suka waye gari babu aqida, sai ya waye gari sai me, sai ya fita ya tafi wani wuri nema. Idan ya je bai samu da ƙarshe me zai yi? Sai ya finciki na wani, sai ya ɗibo na wani. Kaga yanzu me kenan? Wa ya ja lalacewa? Kai ka ja lalacewa domin baka karantar da 'ya'yanka aqida ba. Malai ce daga cikin aqidar da ake karantar da asma wa sifat, ya ce kamar littafin Aqidatul Wasitiyya, hatta ya kuna inda almar'u salahan qawiyan, har ka waye gari kamar yadda mutum ya zanto ya same ni ne salahan, ya waye gari ya zanto yana da makami mai ƙarfi, qawiyan mai ƙarfi, makami mai ƙarfi wajen ba da kariya akan shaytan, kariya akan shaytan. Wa hasnan muni'an, yana da wani ainihin menene, yana da wani dutse mai girma wanda yake ba kansa kariya fil i'tiqad, a wajen aqida. Kana da makami mai ƙarfi, ka karantar da 'ya'yanka aqida, suna da makami mai ƙarfi, lokacin da shaytan ya kawo musu hari suna da me, suna da abin da za su kare kansu. Shine wa husna, suna da wani makari muni'an wanda zai kare su fil i'tiqad, ya kare su abin da ya shafi aqida, ba za su fada zuwa ga ainihin barna ba. Wala tarid alaihi shubahatun illa dahaha ma illa dahadaha, ba za su taba samun a koro musu wata lalataccen shubha ba, a karantar da su wani abu na shubha, face sai sun menene, sai sun wargaza wannan shubha, suna da magani akan ta. Wa bi hada ma ce dan haka ne yuslamu ahlu baitika, sai ka samu iyalan gidanka sun kuɓuta min adh-dhahabi ila sihir, babu ruwansu da zuwa wajen dan sihiri, wal mash'udina, babu ruwansu da zuwa wajen masu ainihin ƙaryan addu'o'i, wa taliqut ta'ima, za su waye gari ba sa daura laya, wa darbul wada'a wa tadira, ba sa ainihin camfi, ba sa ainihin menene, ba sa camfi na ainihin wato irin wanda yake faruwa a ainihin wato cikin al'umma. Wan nuzur wal qubura, ba sa zuwa su tambaye ainihin makabarta domin su nemi mafita. Wan nuzura, ba sa yin mummunan alwashi, suna alwashi da ya kamata. Wal tamassaha biha wa su'alaha, ba sa riko da shi kuma ba sa tambaya akan dukkanin wa'annan barnuka, sai su waye gari sun kuɓuta, babu ruwansa zo mu je wajen boka. A'a, lalle hakika shari'a ba ta yarda a je wajen boka ba, dan ka karantar da su me, ka karantar da su lafiyar aqida. Thaniyan, malai ce na biyu abin da ya zama wajibi, qira'atu tafsirul Qur'an, shine kawai gari kuna yawan sauraron tafsirin Alqur'ani mai girma. Wal yakun mukhtasaran, idan to takaitaccen tafsirin Ibn Kathir ya zama shi kake sauraro, rahimahullahu ta'ala, Allah madaukin sarki ya jiga Ibn Kathir. Ne kuma yanzu idan zan ce maka ka saurari tafsirin da ya kamata ka saurara, iyalan gidanka su saurari tafsirin Ibn Kathir mukhtasiri, a taƙaice zaka ji tafsirin Ibn Kathir yadda ya kamata daga bakin wannan malamin daga cikin maluman Najeriya, shine ka ɗauki tafsirin Malam Jafar, shine recommended tafsirin da zan yi a madadin zancen wannan malamin. Ka ɗauki tafsirin Malam Jafar, ya zanto iyalan gidanka sun san Malam Jafar, farin sani ba bakin sani ba, kyakkyawan sani ba mummunan sani ba, wajen sauraron karatun tafsirin sana Alqur'ani mai girma. Mun gane maganar ko? Malai ce thalithan, abu na uku da ya kamata ka karanta da yayanka shine littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Shekaran mu nawa muna karatun Riyadus Salihin? Yanzu fa muka kai rabi. Yanzu ne muke ƙoƙarin kaiwa rabin littafin Riyadus Salihin. Muna bin shi dakan dakan domin abu ne wanda kana buƙatar sa, ina buƙatar sa, tana buƙatar sa, yana buƙatar sa, da ɗan ƙarami da babba kowa yana buƙata. Amma sai ka waye gari sauraron karatun ma ba mun yi mun gama mun sa a gurin ma yana zama mutane abu mai wahala. Me yasa malam ya faɗi wannan magana? Mun faɗi daliloli masu tarin yawa idan mun zo muna karatun Riyadus Salihin ko muka ce yana daga cikin menene? Yana daga cikin baiwar da Allah madaukakin sarki mai Yahya Nawawi. Duk sanda ya karantar da kai babu ya kai ƙarshe, to yanzu ya maganin ma wata matsala mai girma ko me kake buƙata, abin da zaka tambaya saboda an gama wannan babin kawai sai kaga ya kulla maka babin. Duk sanda ya babi, to babin nan da an gama shi kana buƙatar babin gaba sai ya zo maka da wannan matsala, da an gama shi kana buƙatar babin gaba sai ya zo maka da wannan matsala. Allah ka saka ma ainihin Yahya Nawawi da alkhairi, ka gafarta masa kurakuransa, ka yafe masa ababen da ya ainihin wato na ba daidai ba. Aka yi tsayawa na san kwatance take so. Littafi na gaba Riyadus Salihin. Da haka nan idan kana buƙatar littafin Riyadus Salihin, ban sani ba ko akwai wani malamin da ya karatu Riyadus Salihin daga farko har ƙarshe da Hausa a cikin malaman Najeriya. Babu wanda ya wuce. Kowa yayi ne zuwa wani lokaci, zuwa wani bakin wani wuri sai ya tsaya. Mu ne muka waye gari har mun zarce rabin littafin Riyadus Salihin. Da haka nan a gidanka kana buƙatar karatun littafin Riyadus Salihin. Da haka nan Karatuttukan da muke yi yanzu, ka ɗauki karatukan Riyadus Salihin wanda muka faro tun daga ranar farko har zuwa yanzu. Ina jin mun yi episode ko mun yi karatu ya kusa ainihin 200 ko 300 a cikin littafin Riyadus Salihin. Suna nan a jibge da ka je Ka'atu Sunna, in Allah ya zaka tarar da ainihin package ɗin Riyadus Salihin, domin za mu dora shi. Da haka ne yana daga cikin abin da ake so ka karantar da iyalanka Riyadus Salihin. Akwai mukhtasarin sa da Malam Salihu Usaimin yayi wa kare, shine ma malam ya ce Riyadus Salihin ma idan kana so ka ainihin ma ta'alika ala ba'd al ahadithi, kuma wanda yake da ainihin menene, yake da ɗan tsokaci a waɗansu hadisan da aka yi, mustanbidan al fawaid, wanda aka fitar da waɗansu fa'idoji, wal umur al muhimma minha, wanda aka fitar da waɗansu lamura masu ainihin masu muhimmancin gaske. Wa yumkinu ar-ruju', malam ya ce kana iya koma fi hadha ila sharh Shaykh Salih al Usaimin, ka koma zuwa sharhin Shaykh Salih al Usaimin wanda shi muke bi tsawon shekara ainihin 10 da suka wuce baya, muna bin wannan sharhi na Salih al-Uthaymin tare da ƙari daga waɗansu sharhin waɗansu daga cikin ainihin maluma. Malai ce kama anna min al-muhim, malai ce kamar yadda ya zanto yana da muhimmanci an ya kuna fi baitika kitaban, ya zanto a cikin gidanka akwai littafi mai suna Fatawal Mar'atil Muslima, fatawoyin mace musulma. Yana nan littafin, mantawa ne ban zo da shi ba, ko dai yana cikin moto ko kuma yana cikin gida, yana nan aje. Sunan littafin Fatawal Mar'atil Muslima. Ka samar ma matanka wannan littafin na Fatawal Mar'atil Muslima, domin fatawoyi ne na matsalolin mata duk da suke fama da shi, an tattauna wannan matsalar a cikin wannan littafin. Assignment ko ne za mu yi shi baɗi ko kuma bayan ainihin Ramadana za mu waye gari za mu yi shi. An gane ko? Na'am. Fatawa akwai mai mujalladi ƙwaya ɗaya hakan nan.
Za mu saya ai.
Akwai ɗan ƙarami guda ɗaya hakan nan. Akwai ɗan ƙarami guda ɗaya, Fatawal Mar'a, ɗan ƙarami guda ɗaya hakan nan, ba shi da hard cover ko soft cover shi idan ka samu, ba shi da fallaye masu yawa, ba su wuce ainihin falle guda ainihin 180 ba zuwa 200, banda wancan mai tarin yawa. To ka waye gari akwai wannan littafin a cikin gidanka. Wannan littafin wanda ya rubuta, wanda zaka yi amfani shi, shine ma nace kitabun ne li Sheikhul Muqbil, na wani malami ne Sheikhul Muqbil. Matsayinsa da darajarsa a lokacin Malam Nasiruddin Albani yana raye, shine abokin takarar Malam Nasiruddin Albani, domin shine mufti na ainihin garin me, mufti na garin Sham gaba ɗaya. Duk malaman Sham gaba ɗaya gaban Muqbil suke zauna don su ɗauki karatu. Malamin hadisi ne kuma malamin fiqh ne. To ya rubuta littafi mai suna Fatawal Mar'atul Muslima. Malai ce hatta ta ta'allama al mar'atu, har matanka ta san menene babul ahkamil fiqhiyya, ta san hukunce hukuncen fiqh wanda ya shafe ta, ka kamin tahara, kamar matsalar ta na tsarki ba sai ta yi ta tambayin malamai ba, wal haida, ta san matsalolin ta na haida, wa kamus sala, ta san yadda ake yin sallah da hukunce hukuncen sallah, was siyam, da azumi, was zaka, da zakan Allah ya mata kuɗi, wal haji, da kuma yadda ta je aikin haji. Idan ta yassara laha zalika, idan ya samu mata sauƙi, Allah madaukakin sarki ya sa ta samu sauƙi akan haka, ta waye gare ta samu wannan littafin. Sai ka nemo malami ko malama sai ta zo ta karantar da ita wannan littafin Fatawa al-Mar'atul Muslima. Ba shikenan an wuce ba. Idan babu kuma sai ka saurari kasusuwan da za mu yi akan Fatawa al-Mar'atul Muslima. Idan babu ki saurara, za mu yi karatun alfatawa fatawa almar'atul muslima, za mu yi shi a cikin jerin yan kasusuwa. Ki ji matsalolin mata mun tattauna a kansu, mun warware matsala. Idan kina da matsala kawai sai ki kunna daidai wajen, sai ki saurari karatun. Idan babu malami kusa shikenan kin samu me, kin samu waraka akan wannan matsala. Malam ce wa kadhalika min al-muhim, malam ce yana daga cikin abu muhimmanci namiji ka sani cewa an ta'riful mar'atu ahkamul at'ama, maccanka ko matarka na gida ya kamata su san hukunce hukuncen abinci wanda musulunci ya zo da shi. Yaya ake cin abinci, yaushe ake cin abinci, ta yaya za a ci abincin, menene da wace ka'ida da wani dokoki aka bayar domin cin abinci, wal ashraba, da hukunce hukuncen ababen da za ta sha, wal libas, da kayan sawa, wal zina, da hukunce hukuncen kwalliya, wa hukumar ikhtilatu, da kuma hukuncin haɗuwa tsakanin maza da mata, wa khuturat tabarruji, a karantar da ita hadari na fita ainihin wato tabarruji, fitar da ainihin wato tsaraici, wa hukumul ghina. Kuma wajibi ne ka karantar da mamanka hukuncen, ka sayar da matanka hukunce hukuncen jin waƙe-waƙe. Ba ta da aiki sai jin waƙan shedanun Najeriya ko kuma shedanun India ko kuma shedanun Turai.
Da shedanan Kano.
Wai ka ji mutum har yana alfahari. Na karanta a social media wani mawaƙi yake fito yake cewa wai shi duk duniyar Najeriya ya san babu mashahuri gwani wajen iya waƙa inda ta siyasa ce. Sai na ce kai co. Mu ko ga wani ɗalibi can yana jin cewa shi in dai a zazzar ainihin a zuba tsabar karatun Alkur'ani da murya ta Sadaisi baya shakkan kowa dan yafi kowa iyawa. Shi da shi yake alfahari, kai kuma da barna kake alfahari. Wani yana alfahari da aljanna, kai kana alfahari da gidan wuta. Wannan wace irin lalacewa ce aka kai zuwa wannan marhalar har mutum yana iya duban mutane ya alfahari da cewa shi gwani ne wajen lalacewa, shi shugaba ne na masu lalacewa.
Kuma akan wannan lalacewar ba zai bari ba. Kai co da irin wannan namijin, to ya kake tunani kenan gidansa zai zauna? Wallahi duk yadda zaka hangi gidansa ana ci, ana sha, ana ana ana, kana ganin kamar gidan lami lafiya lau, wallahi gidan time bomb ne. Domin daga ƙarshe me zai faru? Ba nan muka ga ainihin wani video clips yana nan yana ta yawo, yayi ta takaman cewa shi malami ne, shi shugaba ne, shi yayi karatu, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Da yake ya saba ma wannan ka'ida. Na ga wani video yana ta yawo, diyar wani mutum ne, babban mutum a Najeriya. Clips aka yi na ainihin tsawon ko minti 3 ne ko minti 4 ne clips ɗin. Wai ta samu wanda zai ce wa "Will you marry me?" Shine suka yi wannan video clips. Yana sumbatan ta, duk duniya na kallo, yana rungume ta, duk duniya na kallo. Ta fito ga tabarruji, ga tsaraici, ga komai. Ya tsugunna a gabanta yana nuna mata ɗabi'a da hali na ainihin Turawa, ya ciro zobe ya nuna mata wa "Will you marry me?" Shine fa aka waye gare ita ta ɗabi'antar da wannan ɗabi'ar. Ku gaya mata ta ɗabi'antar da ɗabi'a mummuna. Ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya karantar da mummunan abu, daga nan har wannan abun ya daina existing a bayan ƙasa, duk wanda ya koyi da wannan abun sai an baka zunubin. Da haka nan ta buɗe babban banki wanda take tara tarin zunubai. Ubanta fa babba ne, har ji yake ma malami ne, yana zauna yana karantar da mutane, amma bai ba su tarbiya ba. Rashin ba su tarbiya shi yasa wannan abin ya faru da su. Allah kar kai mana wannan muguwar jarabawa. Malam ya ce yana nace ni kuma nace yana daga cikin littafin da mata za su karanta don wayannan ababan da malam ya faɗa. Ya ce wa kadhalika min al-muhimmu an ta'rifu al-mar'ati ahkamul at'ima wal mashraba wal libas wal zina wa hukm al-ikhtilat wa khutur at-tabarruj wa hukm al-gina. Nace ka je ka duba wannan littafin mai suna Ma'arikatu Shaytan Mal Insani. Sunan littafin kenan, Ma'arikatu Shaytan Mal Insani. Fito na fito, yaƙi, shirya kayan yaƙi da shaidan yayi domin ya yaƙi ainihin wane ne, ya yaƙi ainihin wato bani Adam. Wani malami ya zauna ya rubuta littafin, littafin mai matuƙar kyawu, mai matuƙar muhimmanci. To shi ma yana daga cikin littafin da za mu karanta domin ya zanto idafa akan wannan littafin. An gane maganar ko? Malin ce wala mani'a, babu laifi an ya akhudha rajul zawjatahu li hudur ad-durus, ka ɗauki matarka ka sanya ta mutu domin ku je ku ji karatu, wal muhadarat, ku tafi wajen muhadarori al ilmiya na ilmi. Fa idza ta'azzara zalika, in baka da lokaci, baka da dama, fala yakun indahu ashraqatan, to ka waye gari da an yi muhadara an gama ko an gama karatu an kare, to ka tabbatar cewa akwai ƙasar islamiyya na musulunci jayyirin kyakkyawa lil ulama, zuwa ga malamai, wal qurra, makaranta, wal khutaba, da masu yin khutba, wal wa'az, da masu yin wa'azi. Wa fi hadha himayatun. Malai ce idan ka samu irin wayannan kasuna, akwai kariya da zaka bawa li ahlil bait, zuwa ga iyalan gidanka, min asma'i shaytani, daga sauraron ainihin menene, ababe da shaytan, wala aghani, da ainihin wato waƙoƙi, wala aflami, da tatsunoni, wal musalsalat, da ainihin wato series da kuke barin matayenku suna kallo. To wasu malamai za su saurara? Malamai, wasu malaman za su saurara a duniyar Najeriya? Mun riga mun faɗi guda ɗaya ko? Cewa ku saurari Malam Jafar, tafsirin Malam Jafar, ku saurari tafsirin Malam Jafar, ku saurari karatun Umdatul Ahkam na Malam Jafar, ku saurari tafsirin Dr. Sani Rijiyar Lemo, ku saurari karatun ainihin littattafan da yake yi. Akwai littattafai da yake yi sosai, yayi littattafai irin su ainihin a aqidatu Hawiya na Abu Ja'far ne Tahawi, irin su ainihin Tuhfatul Iraq fil A'malil Qulub da makamantansu. Yana littattafai manya manya wanda suke karantar da mai ga ma littafin ne, lallai su bibiyi wannan littafin, shine Tajridus Sarih da malam ainihin Dr. Sani Rijiyar Lemo yake karantawa. Bai ma ko kai ƙarshen littafin ba. A ciki akwai fawaid sosai, akwai ahkam sosai da malam ya karantar. Kusan dukkan abin da ya shafi harka na rayuwa mai littafin yayi, ko malam ya kashe lokacinsa, ya zauna ya ba lokacinsa, ya yi ma littafin adalci, kuma ya ma hadisan littafin adalci wajen karantar da su. Da haka nan kar a yi wasa wajen ainihin sauraron wa'annan kawasuna. Malai ce wa kam min al ashrafa, da yawa ana samun daga cikin kasusuwa, kana da hal atharul kabira, kaga sun yi tasiri mai girma fi hidayati kathirin minan nisa, wajen shirya da yawa daga cikin mata, wa tafqiqihinna, da karantar da su bil ahkam, hukuncen hukunce a shari'a na shari'a al mukhtalifa. Da yawan kasusuwa ana yi haka nan. Kuma kasusuwan da Malam Nasir, Malam Awwal Albani yayi, akwai kasusuwa da Malam Albani yayi da yawa, ya karanta littafai daga bango har bango, wanda suna da matuƙar muhimmanci. Lalle ya kamata matayen ku su saurari wayannan karatuttukan idan ba za su iya zuwa su ji karatun ba. Malai ce wa shiru huna ila mas'alatin muhimma. Malai ce a daidai wannan gaban bari in tattauna akan wata matsala mai girma. Labudda, ya zama wajibi, an ya'tani almuslimina bi jihati allati ya'khudunaha an halfatawa. Dole malamai, dole miji ya wayi gari ya zauna ya kula daga hanyoyin da matayensa suke samun fatawa.
Daga wajen wani malami suke samun fatawa? Shine a ƙasa na ce al-ulama fi Najeriya. Shin wani malami da wani malami ne a Najeriya matakka za ta karɓi wannan fatawa? Wannan ya dawo da ni zuwa ga wani project da na yi ƙoƙarin yi tun shekaru 6 ko 7 da suka wuce baya. Yanzu zan dawo da project ɗin, zan zo yi da design ɗin UI UX ɗinsa, sannan ma'ainin design ɗin application ɗin. Shi application ɗin abin da muka kira suna kawai Alfatwa, sunan application ɗin kenan. Duk wani malami da ke Najeriya, malamin da muka yarda cewa zai iya bayar da fatawa, shi za mu ɗora akan wannan platform ɗin. Yana da page nasa. Za ka hau wannan ainihin wato app ɗin, mobile app ɗin. Idan ka hau mobile app ɗin, za ka rubuta tambaya. A wajen rubuta tambayan naka, za ka yi specify ko kuma ka yi generalizing. Sai ka ce wannan tambayan general tafi dukkan wajen wayannan malaman. Duk malamin da muka ɗora akan wannan platform ɗin zai ga wannan tambaya. Da ya samu lokaci zai amsa tambaya. Da ka buɗe za ka ga tambayan ta iso zuwa wajenka. Wannan tambayar mun mata waje na musamman inda za mu ajiye ta wannan tambaya. Idan ka zo kana da tambaya, sai ka yi tafin tambaya. Idan akwai irin tambayan an yi, to za a gani. Idan malaman duka suka amsa, za ka gani. Idan kuma akwai malamin da shi kake so ya amsa maka wannan fatawar, to idan ka zo akwai wurin da za ka yi clicking. Ina son Dr. Sani Rijiyar Lemu ne ya amsa mini wannan fatawar, sai ya amsa fatawar, sai a rubuta akan wannan abin. In audio ne ka aje, zai baka audio. Idan a rubutu ka rubuta, zai baka rubutu. Idan ka rubutun ne da Hausa, ya baka amsa da Hausa. Mun samar da column na musamman wanda in Bahaushe baya ji, in ya tafin sai ya masa translating zuwa Turanci, sai ya ga tambayar da Turanci, sai ya ga ainihin amsar da Turanci, sai a waye gari ayi. Wannan project ne tun shekara 6 da suka wuce baya nake ƙoƙarin samar da wannan ainihin mobile app, wannan application nan sunansa kawai Alfatwa. Da haka nan idan ka ce duka malaman su amsa, kowa zai gani ba tare da ya ga wanda wani ya amsa ba, ba tare da ya ga yadda wani ya amsa ba. Sai ka waye gari ka ga amsoshin: Dr. Sani ya bayar da amsa, Dr. Mansur ya bayar da amsa, Malam Haifan ya bayar da amsa, waye da waye sun bayar da amsa. Wayannan malaman da muka zuba, in sun kai guda 40, za su ga tambayoyin, kuma kowanne in ya bayar da amsa za ka gani da sunansa a ƙasa, da lokacin da ya bayar da fatawan, da komai da komai. In malami ya bayar da fatawa yana son ya goge fatawa da ƙara bayar da wata, yana da dama daga back end ɗinsa. Idan an buɗe sai ya gyara, sai ya gyara fatawa ne, komai na fatawa, sai a waye gari sai ya aji. Wannan ita ce ainihin abin da muke buƙata za mu yi akan fatawa. Idan mun kai zuwa can kuma, sai mu ƙoƙari mai linkin wannan ainihin fatawa masu tarin yawa tare da AI. Sai mu ce mai AI ta duba fatawoyin nan guda 100, ta yi summarizing ɗinsa, ta fitar cewa menene malaman suka ba ne. Sai ta yi summarizing, ba sai ka karanta guda 100 ba, sai ta yi summarizing, sai ta fitar maka, sai ce ga summarin wa'annan fatawar guda 100, sai ka ji inda malaman suka yi. Idan 10 sun taru waje ɗaya, sai ta faɗa ma. Guda 10 sun taru waje ɗaya, sai ta faɗa ma. Guda 10 sun taru waje ɗaya, sai ta faɗa ma. Sai ce akwai fatawa kala uku kenan, kuma kowanne ga abin da suka dogara da shi. Allah mu ɗauki sarki mana jagora, kuma Allah mu ɗauki sarki ya sa mu kai zuwa ga ainihin samun mafita akan wannan. Malai ya ce domin sauraron maluma da za su bayar da fatawa, li anna hadha dinun, wannan addini ne, an gane. Fanzur, ka duba, amman ta'khudhu dinakum, wajen wa za ku karɓi addini? Ba wajen yan taratsi ba, ba wajen wanda ba su da karatu ba. Fala akhudhu amman ulima bi salahi, ana karɓan fatawa ne a wajen mutumin da aka tabbatar cewa mutumin kirki ne, wa taqawahu, da tsoron Allah sa, wa wara'uhu, da tsantsenin sa, wa i'timadu ko alal ahadith sahiha, malamin da yake dogaro da hadisai ingantattu in zai bayar da fatawa. Wa alama ta'sibahu al-madhhabi, mutumin da yake bayar da fatawa ba tare da ainihin dogaro da mazhaba ƙwaya ɗaya ba, a'a, ba ƴan mazhaba ba, wanda zai ma ainihin fatawar kyakkyawan fahimta. In mazhabar su ba ta da gaskiya, ya ce ba ta da gaskiya a nan. In mazhabar su tana gaskiya, ya ce tana da gaskiya a nan wajen. Malam ya ce wa sayarahu ma ad-dalili, shine wanda zai bayo ainihin ya kawo maka fatawa tare da dalili. Huwa la ajdaru, malam ce shine fi dacewa, alladhi nas'aluhu, shi fi dacewa mu tambaya, wa nastaftihi, kuma shi fi dacewa mu tambaya, shi fi dacewa mu karɓi fatawa a wajensa, ko mu tambaye sa ko mu karɓi fatawa. Malam ya ce wal haqiqa anna minan nisa, malam ya ce ka sani, abin sani shine da yawa daga cikin mata man tajtahida fi talabil ilm, ana samun da yawa daga cikin mata suna ƙoƙarin neman ilimi. Fama an razaqaha Allahu bizawji salih, in ba Allah ba ne ya hada ta da miji na gari, ma talbithu an yataghayyara al-hal, cikin sauƙi dan kankanin lokaci sai kaga ya canza mata dabi'a. Wa yaqul himas, sai ka waye gari kaga ba ta da ainihin hamasa, ba ta da jariya a cikin addini. Bi inshigalil mar'atu bi umuri Duniyaha, sai kaga ta waye gari ta shagalta ne kawai da lamarin duniyarta.
duniya.
Da tana da addini a gidansu, amma da yake ta zo ta auri katako mara addini, katako mara addini, tana hawa babban mota, tana shiga babban gida, tana cin abin da take so, tana shan abin da take so, tana sa abin da take so, tana tafiya inda ta ga dama. Amma katako ta aura, sai waye gari ya wargaza mata addini, sai ta waye gari babu abin da ya dame ta sai rayuwar duniya. Wa auda'aha ailiyatan wa hayatuha aljadida, malai ce me wa auda'aha al'ailiya, sai kaga ta zo ta zuba iyalai masu tarin wa hayatuha aljadida, sai zo ya dara ta wani sabon rayuwa na daban, sabon rayuwa ba irin wannan ta saba ba.
Kai wa rubbama kana hadhihi himasa, kai malam ya ce sai dan himasa da take, hamasa da take da shi, dan karsashin da take da shi, alladhi kana inda wanda take da shi fil bidaya kana farko ghaira mundabida, sai waye gari ka kansa ya watse, babu tare da shi, bai tabbatu ba. An gane ko? Sai ka dace a ki yi haƙuri, mun san ba shi da addini, amma za ki karantar da shi. Za ta karantar da katako da ba shi da lokacinta, yana fama da jahilci, ta ce mai ayi dama, ya ce mata hagu za a yi. Har ma idan ya tashi sai ka je yana ce mata ba ni ne mijinki ba, ni aka ce ki bi, ai ni aka ce ki ma umarni. Zai dora ta ya kai ta zuwa ya kai ta ya baro. Kai wa hatta la taqa al fatatul muslima fi hadhihi al fitna, malin har sai ka waye gari kaga wannan yar uwa musulman ta fada zuwa ga wannan fitina. Alaiha an tattaqillaha, ta waye gari jin tsoron Allah ba ya samuwa tare da ita, ba ta bin Allah madaukin sarki sau da kafa. Wa an tajarrada niyyatiha fi kulli amalin lillahi ta'ala wahda, sai ta waye gari ma yanzu ayyukanta ba kowanne ba ne take yi don Allah madaukin sarki. Wa anta sahiban nisa'il mujtahidatu fi talabil ilm, da haka nan ku taimaki mata masu ƙoƙari wajen ainihin menene, wajen neman ilimi, wajen tsayuwa akan abin da Allah da manzonsa suka ce. Hatta idza iftaraqat hammataha, har idan ta waye gari niyyarta da kokarinta a cikin addini yayi rauni, zakkaruha, ku tuna mata, wa anuha, ku taimake ta ala talabil ilmi, wajen neman ilimi. Ma as'adaha min usratin muslima, babu abin da zai sa ta ta zama mutum mai kirki baiwar Allah face ta samu iyali musulmai. Idza wufiqa almar'u ila zawjihi salihatan, idan Allah madaukin sarki yayi mu ainihin wato mutum sa'a ya samu mata mutumiyar kirki, ta'inuhu ala da'ati Allah ta'ala, za ku same ta tana taimakon sa wajen yi ma Allah madaukin sarki da'a. Ma as'adaha min lahazatin indama tajidu zawjatu rajulan saliha, babu abin da yafi zama mafi morewa mafi daɗi sai sanda mace ta samu miji mutumin kirki, ya huffaha, yana kwadaita ta ita ala da'ati Allah, wajen yi ma Allah da'a, wa ta'inuhu ala al-akhirah, wa ta'inuhu ala al-akhirah, wanda yake taimakonta wajen ta samu farfajiyar kiyama. Malici an Abi Hurairata, ga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yake cewa idza stayqaza ar-rajulu min al-layli, idan namiji ya farka cikin dare, wa ya qaza ahlahu, ya tayar da matansa cikin daren, wa sallaya, suka yi sallah rakatai na raka'a guda biyu kawai, kataba min adh-dhakirin kathiran, Allah zai ce wa mala'iku ku rubuta iyalan wancan gidan suna daga cikin masu ambatan Allah da yawa, wa dhakirati, ita ma ku karanta ta kusata daga cikin masu ambatan Allah madaukakin sarki mai tarin yawa. Wannan hadisi ya inganta kamar yadda Malam Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin fi Sahihil Jami, cikin ainihin Sahihul Jami, hadisi na 333. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Wannan shine ƙarshen matsala na farko da yake ɓangaren maza, shine jahilci game da lamarin addini, yake kulawa da lamarin addini. Wannan yana lalata gida, wannan yana wargaza gida, wannan yana ɗaiɗaita gida idan gida babu addini a cikinsa. Allah madaukin sarki ya mana jagora.